Yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago NLC ta fara kan mafi ƙarancin albashi ya hana sauraron shari'ar rikicin masarautar Kano. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago da su janye yajin aikin da suka fara yi tare da komawa kan teburin tattaunawa da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya za ta fara gagarumin aikin haƙar ɗanyen man fetur a jihar Ogun, kamar yadda ƙaramin ministan fetur Lokpobiri ya tabbatar. Da ƙetare kuwa, shugaban Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya roƙi shugaban jam'iyyun siyasar ƙasar su kasance masu haɗin kai tare da aiki da nufin cika muradin al'ummar da suka zaɓa. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin Rahama TV, farin cikin al'umma. A yau muna 26 ga watan Zulƙida na shekarar 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni shekarar 2024. Kanun labaran kuka saurara tare da ni Usman Airati, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago NLC ta fara kan mafi ƙarancin albashi ya hana kotu sauraron shari'ar rikicin masarautar Kano. A ranar Litinin da ƙungiyar ta fara yajin aikin ne ya kamata a fara sauraron shari'ar dambarwar sarautar Kano tsakanin Sarki Aminu Ado Bayero da Sarki Muhammadu Sanusi. Wakilinmu da ke babbar kotun tarayyar da ke zamanta a Kano ya rawaito cewa mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya zo domin zaman, amma daga bisani kotun ta sanar da cewa an ɗage zaman saboda yajin aikin. Sai dai kuma kotun bata bayyana ranar da za ta saurari ƙarar a nan gaba ba. Haka dai na zuwa ne a daidai lokacin da yajin aikin NLC ya tsayar da harkokin aikin gwamnati da na kasuwanci da sauransu a Kano da ma faɗin Najeriya. Da farko wasu rahotannin na ikirarin cewa akwai yiwuwar kotun da ke sakatariyar Audu Bako ta fara sauraron shari'a ta intanet ta kafar Zoom. Amma kotun ta ce babu zaman da za ta yi a kai tsaye ko ta intanet. Kwanaki 10 kenan da aka kai ruwa rana a Kano bayan Majalisar Dokokin Jihar ta yi gyaran fuska ga dokar masarautar jihar. A ranar Alhamis ɗin Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sa hannu kan sabuwar dokar da ta soke duk sabbin masarautun jihar guda biyar da tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje ta ƙirƙiro. Bayan nan ne aka naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano bayan tuɓe Sarki Aminu Ado Bayero. Wannan lamarin dai ya kai ga gaban kuliya, inda babbar kotun tarayya ta naɗa Sarki Sunusi na biyu. Daga bisani babbar kotun jihar ta hana Sarki Aminu ayyana kansa a matsayin sarkin Kano, wanda bayan nan ne Gwamna Abba ya ba da umarnin a kama shi. Bayan haka ne babbar kotun tarayya ta ba da umarnin kama Sarki Sunusi na biyu. Ana iya tuna cewa a makon jiya shugaban alƙalan Najeriya ya gayyaci shugaban kotun da takwaransa na babbar kotun jihar Kano kan umarnin da suka bayar masu karo da juna kan shari'ar sarautar Kano mai cike da ruɗani. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta mara baya ga yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da TUC suka fara daga yau Litinin a duk faɗin ƙasar. A wata sanarwa da aka rattaba hannu ga shugabannin rassa da na shiyya-shiyya na ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU, shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa Emmanuel ya umarci dukkan malaman jami'a a faɗin ƙasar da su mara baya ga yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka kira. Wannan dai na zuwa ne baya da gwamnatin tarayya ta gaza biyan buƙatar ƙungiyoyin ƙwadago na amincewa da naira 449,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar nan, da kuma kira da a janye ƙarin kuɗaɗen lantarki. A baya dai ƙungiyar malaman jami'a ASUU ta riƙa rattaba ta tabbatar da tsunduma yajin aiki ne ko kuwa sakamakon gazawar gwamnatin tarayya na samar da hukumomin gudanarwa a jami'o'in gwamnatin tarayya. ASUU ta ɗora alhakin hakan a kan halin ko-in-kula da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake nuna wa ilimi da jami'o'in gwamnatin tarayya. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ ta umarci mambobinta da su shiga yajin aikin da manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar NLC da TUC suka shiga a kan dambarwar mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun babban sakataren Achike Chude a jiya Lahadi, ƙungiyar ta umarci dukkanin shugabanninta matakai daban-daban a jihohin ƙasar da Abuja su tabbatar ƙungiyar ta shiga yajin aikin domin mara baya ga manyan ƙungiyoyin ƙwadagon. Sanarwar ta ce matakin ya zama wajibi saboda gazawar gwamnati kan yadda Buƙatar samar da albashin da ma'aikatan Najeriya za su iya rayuwa da shi. Rahotanni sun nuna cewa yajin aikin na gama gari da manyan ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya suka shiga daga yau Litinin na samun karɓuwa a faɗin ƙasar, yayin da shugabannin ƙwadago ke bi ma'aikatu da sauran wuraren aiki a jihohi har da ma Abuja, babban birnin ƙasar, domin tabbatar da ma'aikata sun ƙauracewa wuraren aikin. Jigilar maniyyatan Najeriya zuwa Saudiyya ta shiga ruɗani bayan ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar sun tsunduma yajin aiki a safiyar Litinin. Ma'aikatan sufurin jiragen sama sun fara yajin aikin ne a yayin da ya rage mako guda da kammala jigilar maniyyatan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Hukumar Aikin Hajji ta Najeriya NAHCON ta bayyana 10 ga watan Yuni na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta kammala jigilar maniyyatan ƙasar domin sauke farali. Tun a daren Lahadi ƙungiyoyin ma'aikatan jiragen sama suka umarci mambobinsu dakatar da aiki daga ƙarfe 12 na dare a faɗin Najeriya. Ƙungiyoyin manya da ƙananan ma'aikata, injiniyoyi, matuƙa jirage da ma'aikatan jigila da sauransu sun ba da umarni ne bayan wani taron gaggawa da suka gudanar. Hakan na zuwa ne duk da cewa sanya bakin da jagororin Majalisar Dokoki ta ƙasa domin janye yajin aikin bai yi nasara ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago da su janye yajin aikin da suka fara yi tare da komawa kan teburin tattaunawa da gwamnatin tarayya. Rundunar ta ce ta hanyar tattaunawa ɓangarorin biyu za su warware matsalar cikin ruwan sanyi, domin yajin aikin na iya jefa 'yan Najeriya wahalhalu daban-daban. Rundunar 'yan sandan ta miƙa wannan buƙatar a wata sanarwa da kakakinta Olumuyiwa Adejobi ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa kaucewa yajin aikin zai hana taɓarɓarewar doka da oda a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan ta tabbatarwa da jama'a cewa an jibge jami'ai a duk faɗin ƙasar domin tabbatar da cewa 'yan ƙasar za su iya gudanar da ayyukansu ba tare da tsangwama ba. Sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode ya buƙaci 'yan Najeriya da kada wata barazana ta sanya su baiwa jami'an 'yan sanda kuɗaɗe ko wasu kayayyakinsu. Ya bayyana hakan ne a hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja yayin ganawarsa da masu alhakin kula da aikin jami'an 'yan sanda daga cikin gida. A cewarsa, salon jagoran 'yan sandan na burin cike giɓin da ke tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma al'umma. Ya buƙaci da a riƙa gaggauta hukunta jami'an 'yan sanda da aka samu da tafka laifi tare da aiwatar da tsarin gudanar da aikin 'yan sandan cikin ƙwarewa. Babban sufeton 'yan sandan na ƙasa ya buƙaci al'umma da su riƙa kai rahoton duk wani jami'in 'yan sanda da ya aikata ba daidai ba a duk hukumomin da suka kamata. Da ƙarshe ya umarci manyan jami'an 'yan sanda da suke gabatar da sunayen jami'an 'yan sandan da suka nuna jajircewa da kuma ƙwarewa a yayin aiki. Babban sakataren hukumar tallafawa manyan makarantun ilimi mai zurfi na ƙasa NETFUND ya ce hukumar za ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta ne cike da giɓin ƙarancin kuɗaɗe da kuma rashin gine-gine da kayan aiki a duk manyan makarantun ilimi da ke faɗin ƙasar nan. Echono ya faɗi hakan ne a Legas a yayin bashi kyautar karramawa saboda sadaukarwarsa a aikinsa. Sakataren hukumar tallafawa manyan makarantun ilimi mai zurfi ta ƙasa TETFund ya ce tun daga lokacin da ya kama aiki ya fara bijiro da sauye-sauye don ƙara kyautata aikin hukumar ta TETFund. Sonny Echono ya ce suna sane da yadda hukumar TETFund take taka rawa wajen samar da gine-gine da sauran kayan aiki a manyan makarantu a faɗin ƙasar nan da kuma horar da malamai da kuma ma'aikata da ke sauran makarantun ilimi a faɗin ƙasar. Echono ya ce hukumar TETFund za ta ci gaba da kulawa da makarantun ilimi mai zurfi a faɗin ƙasar nan duk kuwa da yadda adadinsu yake daɗa ƙaruwa. Gwamnatin tarayya za ta fara gagarumin aikin haƙar ɗanyen man fetur a jihar Ogun, kamar yadda ƙaramin ministan fetur Dapo Biri ya tabbatar. Ya ce hakan ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke buƙatar ƙarin kuɗaɗen shiga a ɓangaren ɗanyen mai da gas.
Lokpobiri ya ce za a fara aikin haƙar a wasu wurare a faɗin jihar Ogun saboda jihar ko tantama babu akwai ɗanyen mai a cikinta. Ƙaramin ministan fetur Heineken Lokpobiri ya bayyana haka a ranar Juma'a yayin da ya kai ziyara ofishin gwamnan jihar Ogun a Abeokuta, a babban birnin jihar. Lokpobiri ya kai ziyarar tare da manyan masu hannu a harkokin man fetur da gas daban-daban, a cikinsu har da shugaban NNPC Mele Kyari. Ya ce jihar Ogun na ɗaya daga cikin ɓangaren wurin da ake da kyakkyawan zaton akwai ɗanyen mai kwance maƙil a ƙasa. Ya ce sun kai ziyara jihar Ogun ne domin su nuna irin gaggawar fara aikin wanda gwamnatin tarayya ke so a yi domin ƙara samun hanyoyin kuɗaɗen shiga ta hanyar ɗanyen mai. Ya ce ɗanyen mai ne hanya mafi saurin kawo wa Najeriya kuɗaɗen shiga masu tarin yawa. A zamanin mulkin Buhari an ƙaddamar da aikin haƙar ɗanyen mai a yankin Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Sai dai kuma tun bayan ƙaddamar da aikin har yau shiru kake ji, babu labari kuma babu ƙarin bayani. Babban Bankin Najeriya CBN ya soke lasisin bankin Heritage ba tare da ɓata lokaci ba. CBN ya sanar da soke lasisin bankin kasuwancin na Heritage ne a sakamakon rashin kataɓus. Sanarwar da kakakin CBN Halima Sisi Ali ta fitar ta ce rushe bankin Heritage ya zama dole saboda majalisar daraktoci da hukumar gudanarwar bankin sun kasa farfaɗo da shi. Ta ce yin hakan ya zama dole domin ba wa masu hulɗa da bankunan ƙwarin gwiwa game da ɓangaren a Najeriya. Ta ƙara da cewa ta ba wa hukumar inshorar kuɗaɗe NDIC alhakin cefanar da bankin na Heritage domin taƙaita asarar kwastomomi da masu zuba jari a bankin. Da ci gaban labaran da suka danganci tattalin arziki cikin wannan rahoton.
Alamu na nuni da cewa za a samu raguwar farashin gas ɗin girki a 'yan kwanakin nan sakamakon yadda farashin ke ci gaba da sauka. Wasu masu sayar da gas ɗin a jihohin Ogun da Legas da Oyo har ma da nan Kano sun tabbatar da cewa matsakaicin farashin iskar gas ɗin kilo ɗaya a yanzu kan haura ₦1,000 ko ƙasa da haka. A tsakanin watan Fabrairu zuwa Maris, farashin gas ɗin girki ya tashi har zuwa kusan ₦1,300 zuwa sama a wasu wuraren. A watan Fabrairu ne hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce farashin tukunyar gas mai nauyin kilogram 12 ya ƙaru da kashi sama da 46 cikin 100 cikin shekara guda. NBS ta ce matsakaicin farashin cika tukunyar gas mai nauyin kilo 12.5 na iskar gas a watan Fabrairu ya ƙaru zuwa ₦15,000 da naira 60 da kwabo 38 idan aka kwatanta da ₦10,253 da kwabo 39 a watan Fabrairun 2023. Da yake nasa jawabin, ministan albarkatun man fetur ɓangaren gas Ekperipe Ekpo ya ce an samu raguwar farashin gas ɗin girki ne sakamakon ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun ma'aikatar albarkatun man fetur gas tare da cikakken goyon bayan hukumomi da ke da ruwa da tsaki a fannin don ƙara yawan iskar gas ɗin da ake samarwa a cikin gida domin shigar da shi cikin kasuwannin. Ministan Kuɗi da Tsarin Tattalin Arziki Wale Edun ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya na samun ci gaba mai inganci wanda zai iya sa hauhawar farashin kayayyaki ragu a cikin 'yan watanni masu zuwa. Edun ya yi magana ne a lokacin da ya bayyana a shirin gidan talabijin a ranar Lahadi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ƙididdigar da farashin kayan masarufi da ta fitar na watan Afrilu. Ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru zuwa kashi sama da 33 cikin 100 a watan Maris ɗin 2024 daga kashi sama da 31 cikin 100 a watan Fabrairu. A cewar ofishin, hauhawar farashin kayan abinci kuma ya haura zuwa kashi 40 cikin 100 a watan na Fabrairu. Sai dai ministan ya ce a yanzu an shawo kan lamarin, inda ya ce a sannu a hankali sauye-sauye da manufofin tattalin arziki na shugaba Bola Tinubu na samun sakamako mai kyau. Masu ruwa da tsaki a fannin samar da gidaje sun yi gargaɗin cewa ƙarin kuɗin ruwa da ake yawan samu a ƙasar nan na kawo cikas wajen karɓar jinginar gidaje tare da takaita samun gidaje masu sauƙin kuɗi. A cewar su, hauhawar kuɗin ruwa yana haifar da koma baya a fannin kasuwancin gidaje, wanda ke haifar da ƙarin farashi ga masu samar da gidajen da kuma rage samun gidaje masu sauƙin kuɗi ga masu son siyan gida. A wata tattaunawa ta musamman, babban jami'in kamfanin Fame Oyster & Co. Olufemi Oyedele ya ce ƙaruwar kuɗin ruwa zai sa samun rance ya yi tsada da kuma rage yawan samar da Gine-gine. Kwanan nan ne kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya ya ƙara yawan kuɗin ruwa da maki 150 daga kashi sama da 24 zuwa kashi sama da 26 cikin 100. Rahoton da ya danganci tattalin arziki kenan tare da ni Fatima Tijjani ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labaran kai tsaye kuke saurara daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma. Za ku yi bibiyar mu a kafofin sada zumunta wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, X da kuma YouTube. Labaran zai ɗaura a gafarce mu. Don jin abubuwan da suka faru a rana mai kama da irin ta yau, ga wakilinmu Khalid Yusuf Idris ɗauke da rahoton.
A rana mai kama da irin ta yau, 3 ga watan Yunin shekara ta 1943, sojojin Rasha suka kakkaɓo jirgin saman Nazi 163 cikin 501 daga cikin manyan yaƙin sama na yaƙin duniya na biyu da aka gwabza. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara 1962 wani jirgin saman Air France Airbus 707 ya yi hatsari a filin tashi da saukar jiragen sama na Orly da ke birnin Paris, inda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 130. A rana irin ta yau ne amma a shekara 1998 wani jirgin ƙasa da ya tashi daga kan layin dogo na East Chad da ke ƙasar Jamus ya yi haɗari, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 100 tare da jikkata wasu da dama. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2004, bayan wani harin ta'addanci da aka kai matatar mai a ƙasar Saudiya, farashin man fetur ya kai dala Amurka 44.45. Sai dai kuma mambobin ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur OPEC sun yi taro a birnin Beirut domin amincewa da ƙara yawan man da ake haƙowa a ƙoƙarin da suka yi na daidaita tattalin arzikin ƙasar. Har ila yau a ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 2013 ƙasar Amurka ta yi rashin wani ɗan majalisar dattawa mafi tsufa, Frank Lautenberg, ya mutu yana da shekaru 89 a duniya bayan da ya sha fama da lalurar ciwon huhu. A dai ranar mai kama da irin ta yau amma a shekara ta 2023 aka rantsar da Recep Tayyip Erdogan a wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasar Turkiyya. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya roƙi shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar su kasance masu haɗin kai tare da aiki da nufin cika muradun da al'umma suka zaɓe su. Kalaman da ke zuwa bayan jam'iyyarsa ta ANC ta yi mummunar faɗuwa a zaɓen ƙasar karon farko cikin shekara 30. Jam'iyyar ANC ta iya samun ƙuri'u 159 ne cikin 400 da za su yi wakilci a zauren majalisar tare da fitar da shugaba. Alƙaluman da ke matsayin mafi ƙaranta da ta gani cikin shekara 30, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkin da take ci gaba da yi ƙasar tun bayan jagorancin Nelson Mandela da ya yi fafutukar ganin baƙaƙen fata sun samu damar iya shugabanci a ƙasar wanda ta yi fama da mulkin wariya. Sai dai duk da wannan rashin nasara ta ANC, alamu na nuna lamuran sun sauya dangane da halin da ake ciki bayan fitar sakamakon zaɓen, lura da yadda jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta ƙauracewa bikin samar da sakamakon. Haka zalika har zuwa yanzu bata fito fili ta yi na'am da sakamakon ba.
Sakamakon na jam'iyyar ANC ya nuna yadda ta rikito daga kashi 57 da samu a zaɓen shekarar 2019 zuwa kashi 40 da kujeru 159, yayin da jam'iyyar DA da ke matsayinta na biyu da kujeru 87, biye da jam'iyyar Zuma ta MK mai kujeru 58, sai jam'iyyar Julius Malema mai fafutukar dawo da kimar tattalin arzikin da ta samu kujera 39, sai kuma ƙananan jam'iyyun da suka samu kujeru daban-daban a sauran. Masana na ganin cewa bisa wannan sakamakon ya zame wa jam'iyyar ta ANC dole ta nemi ƙawance ko dai guda cikin manyan jam'iyyu ko kuma ƙananun masu tsirarun kujeru, matuƙar tana son ci gaba da jagorancin majalisar tare da naɗa shugaba. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren Isra'ila da Rafah sun tilastawa Falasɗinawa sama da miliyan guda tserewa daga Rafah ɗin zuwa kudancin zirin Gaza. Hukumar ta shafinta na X ta ce sama da mutane miliyan 1 suka tsere daga Gaza kawai saboda Isra'ila ta yanke shawarar ƙaddamar da hari. Dubban iyalai ne yanzu haka ke samun mafaka a ruguzan gine-ginen a sassan Khan Younis, a cewar hukumar. Hukumar ta ce babu wasu kalamai da za ta iya amfani da su yanzu da za su fayyace haƙiƙanin halin da al'ummar Rafah ke ciki a yanzu, sakamakon munin halin da suke ciki. Zuwa yanzu dai mutane sama da 36,400 ne suka rasa rayukansu a Gaza tun bayan ɓarkewar rikicin ranar 7 ga watan Oktoban bara. Mafi yawan wannan adadin mata ne da ƙananan yara. Bayanai sun ce wasu mutane 82,600 sun gamu da munanan raunuka yayin da ake ƙarancin kayan kula da marasa lafiya da kuma likitoci. Tsohon shugaban Iran Mahmud Ahmad ya yi rijistar neman ƙara tsayawa takarar shugaban ƙasa. Kawo yanzu shi ne ya fi yin fice a cikin 'yan takarar da suka bayyana aniyar neman shugabancin ƙasar. Za a yi zaɓen ne bayan mutuwar shugaba Ibrahim Raisi da wani haɗarin jirgin sama. Mr. Ahmad ya shugabanci Iran a tsawon shekaru 8, yana cikin masu goyon bayan shirin samar da nukiliya na Iran. Majalisar Malaman Iran da ke alhakin tantance 'yan takara ta amince da su, kuma za ta yi wannan aikin cikin kwana 10. Kallo, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin nan ga kanunsu. Yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago NLC ta fara kan mafi ƙarancin albashi ya hana kotun sauraron shari'a rikicin masarautar Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago da su janye yajin aikin da suka fara yi tare da komawa kan teburin tattaunawa da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya za ta fara gagarumin aikin haƙo ɗanyen man fetur a jihar Ogun, kamar yadda ƙaramin ministan fetur Lokpobiri ya tabbatar. Da ƙetare kuwa, kun ji cewa shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya roƙi shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar su kasance masu haɗin kai tare da aiki da nufin cika muradan da al'umma za su suka zaɓe su. Masu kallo, a nan muka ga ƙarshen labaran namu. A madadin editan da ya tace wannan labari, Anas Idris Hassan, ni Usman Edita na kawo muku wannan labari, sai na ce mu kwana lafiya.